Shirinsa na yau ɗin nan Lahadi, yau muna ranar 22 ga watan Yuni na shekarar miladiya ta 2025, da ta daidai da ranar 26 ga watan Zulhijja. A hali yanzu muna cikin daren Litinin 27 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1446. Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Musoma da wannan babban taro da aka yi a birnin Bamako na ƙasar Mali, taro na ministocin da ke kula da sha'anin tsaro na ƙasashen Sahel. Taro wanda ya gudana a ranar shekaran jiya Juma'a 20 ga wannan wata da muke ciki na Yuni. Biyo bayan wani muhimmin taro da wato manya-manyan masana da kuma kusoshin sanin makamar harkokin tsaro a cikin jami'an tsaro na ƙasashen Sahel suka gudanar tsawon kwanaki guda biyu daga ranar 18 zuwa ranar 19 ga wannan wata da muke ciki. To dangance da haka ne su kuma ministocin suka zo domin tattaunawa da kuma sanin makamar inda ya kamata a hito ma wannan matsala ta sha'anin tsaro a ƙasashen Sahel baki ɗaya. A wannan taron da yi, daga farko an soma sauraren jawabi ne daga ministan da ke kula da sha'anin tsaro a ƙasar Nijar, cewa da ministan ƙasa Général d'Armée Salifou Mody, wanda ya bayyana cewa wannan taro wata dama ce muhimmiya da za ta ba su izar ƙoƙarin wato yin bitar ire-iren ayyukan da aka samu aka yi na sha'anin tsaro da kuma nasarorin da aka ci wajen fatattakar 'yan ta'adda a cikin waɗannan ƙasashe guda uku na AES. Bugu da ƙari, Minista Salifou Mody ya ce taron zai mai da hankali wajen bincike da kuma nazari akan dukkanin tsare-tsaren da ya kamata a yi saboda tabbatar da sha'anin tsaro a cikin ƙasashen Sahel bai ɗaya. Tabbatar da shi kamar yaya? Ministan ya ce ƙoƙari za a yi ya kasance dubarun kula da yaƙi da 'yan ta'adda da tabbatar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a cikin yankin Sahel su kasance dubaru ne guda ɗaya, dubaru ne masu alƙibla ɗaya, dubaru ne bai ɗaya tsakankanin waɗannan ƙasashen, tare da ƙara cuɗanyar juna tsakanin jami'an tsaro na ƙasashen baki ɗaya. Hasali ma ministan ya ce wannan taro zai ba su damar yin bitar wani babban tsari wanda ƙasashen AES ɗin suka yi ƙoƙarin girkawa tun lokacin da aka ƙirƙiro da wannan ƙungiya ta AES kawo yanzu. Tsari shine wanda zai ba su damar wato yin musanyar fasahohi daban-daban da kuma labaru na leƙen asiri akan sha'anin tsaro tsakankanin jami'an tsaro na ƙasashen guda uku. Bayan haka ne dai sai aka saurari ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasar Burkina Faso, Général de Brigade Celestin Simporé, wanda ya karanto ire-iren alƙawulan da aka kulla tsakankanin wato waɗannan ƙasashe guda uku na AES dangance da sha'anin tsaro. Ya bayyana cewa shugabannin ƙasashen guda uku tsaye suke haikan domin ganin cewa al'ummominsu baki ɗaya sun kwana lahiya sun tashi lahiya. Haka zalika ya ce ministocin da ke kula da sha'anin tsaron su ma a shirye suke domin ba da dukkanin gudunmuwar da ta dace tare da jami'an tsaron da suke jagoranta saboda a tabbatar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a duk faɗin AES. Daga nan ne sai aka saurari jawabin rufe wannan taro daga ministan ƙasar Mali mai kula da sha'anin tsaro, cewa da Général de Corps d'Armée Sadio Camara, wanda a cikin jawabin nasa ya ce lalle ba shakka manya-manyan masana akan sha'anin tsaro na AES sun yi aiki tukuru, kuma aikin da suka yi aiki ne wanda yau tabbas za a ga armashinsa akan fagen daga tsakankanin jami'an tsaron ƙasashen namu da kuma 'yan ta'adda masu kawo muna tada zamana tsaye waɗanda suka hana muna shashat domin mu samu mu gudanar da ayyuka na ci gaban ƙasa da kuma kyautata halin rayuwar al'ummominmu gabaki ɗaya. Minista Sadio Camara ya ce lalle an sani, duniya ta sani, mu ma mun sani, waɗannan 'yan ta'addan turo su aka yi saboda a wawashe muna arziki. To saboda haka AES yau ta zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Tabbas za mu yi gugurmaya, za mu yi yaƙi sai mun tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasashenmu, in ji Sadio Camara. Ya ce kuma wannan taro da ire-iren dubarorin da aka samu aka tattaro aka kimtsa zai ba da damar a cimma wannan babban guri. Bayan sun kammala wannan taron da ne waɗannan ministoci guda uku na wato sha'anin tsaro a ƙasashen Sahel, ƙasar Burkina Faso, Mali da kuma Niger, suka isa a fadar shugaban ƙasar Mali, Général d'Armée Assimi Goïta, inda ya tarbe su da hannu biyu-biyu, suka zamna suka yi masa fashin baki a game da ire-iren abubuwan da aka tsara.
A ƙarshen wannan taro da ya wakana a birnin Bamako, sun yi masa bayani dalla-dalla akan abubuwan da aka yi, da kuma bayani akan abubuwan da aka tsaida, da bayani akan manufofin waɗannan ƙasashe guda uku da ke ƙarƙashin jagorancin shi a matsayinsa na jagoran haɗakar ta AES gabaki ɗaya.